Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurrata a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu tarin albarka, muna kowa da kowa fatan alkhairi, muna muku kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A kamar yadda aka sani, kamar kullum insha Allahu, yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko domin fito muku da ainihin wani muhimmin sirri. Sirri ne na ainihin samun arziki a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sirri ne na neman arziki wannan insha Allahu ta'ala. Kamar yadda aka sani 'yan uwa, kamar yadda ake ganin wannan sirri, to insha Allahu wanda duk ya mallaki wannan sirri bi iznillahi ta'ala, ƙarancin abinci ko ƙarancin abin da za a yi hidima to sun yi ban kwana da shi, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wanda duk ya ga wannan sirri ya yi ƙoƙari ya yi aiki da shi domin mu amfana da wannan lada. A mu ba mu da abin da za mu ɗauka mu ba ku ba ga waɗannan abubuwa na alkhairi domin su zama sadaqatul jariya a gare mu. To Ubangiji Allah shi sanya mu dace. Kuma 'yan uwa a rinƙa ƙoƙari ana diba cikakken bayani na sirri, ba a datsa ba kawai a yi ta tambaya. Yadda ake aikata wannan sirri 'yan uwa, kamar yadda aka gan shi a rubuce haka, to idan kana da gida, in gida ne za ka sanya kake so Allah ya saukar da arziki ko da yaushe a gidanka, za a rubuta wannan sirri ƙafa huɗu. Kowace takarda ƙafa ɗaya za a rubuta a yi laya insha Allahu. Sai a ainihin zo a sanya kusurwar gabas, a sanya kusurwa ta kudu, a sanya kusurwa ta arewa, a sanya kusurwa ta yamma. A kan kusurwoyi na tsakiya gida ake sanya. Amma idan ya kasance gidanka akwai kusurwar da ke da kewaye, to ba za a sanya shi a kewaye ba. Wannan cikon gudan sai a ɗauko shi sai a sanya shi a ainihin tsakiyar gida, sai a tona rami a sanya shi tsakiyar gida daidai inda ya kama shi ne tsakiyar gida, to sai a sanya shi daidai nan insha Allahu ta'ala. Idan kuma ya kasance a shagonka ne kake so ka sanya, to insha Allahu a shagon za a rubuta shi kamar ainihin ƙafa huɗu ɗin. Shi a shago ko ka sanya duka kusurwoyi guda huɗu, ko kuma ka ainihin tona tsakiyar shagon ka sanya guda huɗun duka a binne su. To insha Allahu haka ake rubuta su yadda aka ji an faɗi. Za a rubuta su ƙafa huɗu a farar takarda, farin zare insha Allahu haka ake, sai a yi rami a binne su insha Allahu ta'ala. To in Allah ya yarda, in dai wannan laya tana a cikin gidanka, to bi iznillahi ta'ala ko a shagonka, to insha Allahu ka gama maganar kukan babu. In Allah ya yarda ko da yaushe Allah zai ta kawo abokan huɗayya. In abinci ka ajiye kafin ya ƙare Allah zai kawo wani, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa saboda.